Barka da gaba sama dole ana horo na murja. Duna banda gudu ko.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen damben ma, kai a wani lokaci ma muna lalubo masu kallon damben. To a wannan rana ta Talata, a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 shekara ta 2023, muna tare da manyan baƙi a wannan zaure namu, ɗaya daga birnin tarayya Abuja, ɗaya kuma ta yi tattaki tun daga gari ya gari daga garin Bauchi, ko in ce jihar Bauchi. Masu kallo, za mu fara da wacce ta yi tattaki daga jihar Bauchi zuwa wannan gari na Maraban Nyanya domin kallon dambe wanda za a fafata tsakanin Autan na Aisha da 'Yar Mage da kuma ɗan Aliyun ɗan Shago da kuma wato autan na wato autan ko in ce autan 'yar biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. To za mu fara da ita wacce ta tattaki daga garin gari ya gari jihar Bauchi zuwa wannan gari na jihar Nasarawa nan Maraban Nyanya. Hajiya, zan so ki gabatar da sunanki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma al'ummar musulmai da ƙungiyar dambe na Najeriya gaba ɗaya barka da warhaka.
A Hajiya, menene sunan?
Sunana Maimuna.
Hajiya Maimuna, kin taso daga Daga Bauchi.
Daga Bauchi. Yeah.
Kin zo taso daga Bauchi, kin zo kallon dambe ne ko kuma dai me ya kawo ki?
Na zo kallon dambe. A babban abun da ya kawo ni, akwai wani wanda ake ce masa Autan ɗan Aisha. To na ji labarin ɓarnan da yake mana ta ɓangaren Jamus. To shi yasa na ce bari in zo in yi tattaki in zo in ga.
To kin zo da wata ƴar laya kenan wanda kike so a buge shi. Eh?
Ai ba wani laya, ƙaramin ɗan dambe ne fa, ba a san shi ba ma tukunna. Ba wani laya Aliyu.
Ba san shi ba, amma kika taso tun daga ɓarna ya
Bige shi za a yi.
A gaban kike so a buge shi.
Guduwa yake yi a yanayin dambensa amma kuma za a gyara.
Bai. Amma kuma gashi nan kuma yana ta buge ku ai.
Babu. Ya buge amma yanzu bai haɗu da 'yan dambe ba ne, yanzu za a yi.
To masu kallo, kaji kun ji ita wannan baiwa Allah wata Hajiya Maimuna wanda ta taso tun daga gari ya gari zuwa wannan gari na jihar Nasarawa daga Bauchi. Za mu je kan ita wacce muke tare da ita a nan jihar Nasarawa wacce take a nan birnin tarayya Abuja. Eh, na san ita ba baƙuwa bace, amma za mu so mu ji sunanki game da kila wani yau ya shigo wannan shiri bai san sunanki ba.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Maryam Sarauniyar Jamus daga nan Abuja. Ine ma al'ummar musulman duniya baki ɗaya sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina gaida supporters na damben jihar Nasarawa da kuma dukkan supporters ɗin da suke duniya baki ɗaya.
To Hajiya Maryam, ga ki ƴar uwarki ta taso tun daga Bauchi. Ta taso saboda kuna jin wuta. Maryam, kuna karɓar gashi. Eh, ta taso tun daga Bauchi, ina ga ta taho miki ta zo miki ta taho miki da wata laya ne ko gashi za a fafata dambe ranar Ladi tsakanin ɗan Alin ɗan Shago na ɓangaren ku da kuma autan ƴar biyar daga ɓangaren Gurmaɗa.
Allah sarki Aliyu ɗan jarida.
Autan ƴar biyar yaro ne wanda baya jira, kuma ɗan Aliyu ma baya jira. Za a fafata wannan dambe, za a fafata wannan dambe a nan gidan damben Idris Ɓamɓare da ke Maraban Nyanya.
Shi ma ɗan Aliyu baya jira ai.
Eh, kuma akwai damben da za a fafata tsakanin wato autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma ƴar mage mai wayo, ƴar mage baki daɗin goyo daga ɓangaren kudu. Eh, bara mu fara da ke Maryam kafin mu je kan wata ta taso daga Bauchi ta taho da wata ƴar layar ta ta kawo saboda a buge autan na Aisha.
Allah sarki.
To Aliyu, ai wannan ƙaramin ma ɗan dambe yaushe ma ya fara dambe.
Shi autan na Aisha?
Eh.
Amma ya hana ku sakata.
Ya hana su ai Aliyu.
Ya hana ku rawa, ya hana ku rawar gaban hantsi.
Allah ya kai mu ran Ladin zaka ga.
Za ki buge shi?
Kwarai ma kuwa. Ai bugegge ne ma tun yanzu.
A ai da ya ka ji ran Lahadi ke ko ƴar uwa ki tsaya mana. Ran Lahadi ai ke wasa idan ki zaki ɗauki kujera ki ajiye.
Kwarai ma kuwa Maryam.
Ɗayan gurmaɗan nan ai nama aka kawo miki.
Kwarai ma kuwa Maryam.
Yawwa. To amma shi wannan ƴar mage tsakanin ƴar mage da autan na Aisha ai ke sai dai ke kallo.
Kwarai.
Dama ƴaƴan maja ne. To tunda ta
Wato
Kwarai ma kuwa.
haɗa su yanzu ai nake kallo Allah ba mai raba.
An ce faɗan da ba naka ba na da daɗin kallo.
Ai ke yanzu da ake. To ai ba ki sani ba.
Yana daɗin kallo.
Ke ai baki da haushin autan na Aisha, waye ne autan na Aisha? Ai kin riga kin buge autan na a'a babu.
A tana da haushi mai tunda ta taso tun daga Bauchi.
A Maraban Nyanya ni na ce mata ta zo. Ta zo ta ga in yanda za a yi a buge shi.
Kwarai.
Amma shi bai kai ba wallahi.
Amma wai jira, me yasa wannan yaro ya tsaya muku a wuya ne?
A'a. Wallahi bai tsaya mana a wuya bai tsaya musu a wuya ne.
To Hajiya Maryam, bari in gaya miki, ba sayawa a mana ba.
To ai bai tsayuwa a dambe.
Bai saiwa a yi dambe. Yaron da yake ruga da gudu ana bin sa sai an bi shi.
To tun da bai a'a jira jira Hajiya Maimuna, bai tsayuwa ko? Me yasa ba ku bi shi ku buge ba?
Bai saiwa dambe. Eh?
A'a, in ya isa ya tsaya, kalli damben da aka yi na jiya.
Me yasa ba ku bi shi ku buge ba?
Tsakanin
A'a, ku bi shi ku buge tun da ya ƙi tsayawa.
Aliyu, ina bi to yaran ba saba irin damben guje-guje ba.
Eh.
Sun fi sayawa ne a saya a bugu.
ai Jamus tsayawa suke ko za a baka ga Ramadan ba?
Eh.
To da zaran za a samu wani wanda wai yana guduwa ne a bi shi, za su
To shi ɗaya ɗaya tsaya Maimuna.
Yanzu Hajiya Maimuna, Hajiya Maimuna, Hajiya Maimuna, yaron nan fa watansa ɗai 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 har watansa
ga damben ya zama musu wani iri.
Zai ƙara mishi, zai ƙara mishi.
5 a wannan gida bai faɗi ba.
Na gaya miki ko? Zai ƙara mishi, kin ga ya ƙara mishi wata 3 yayi.
Wata 5. A watansa 5 bai faɗi.
A'a, bai kai wata 5 ba Aliyu ɗan jarida, ba mu mutu ba, kaka kai mu lokacin mutuwa mana. Ka bari in lokaci ya sai mu tafi.
Aliyu ɗan jarida, a ce
Eh.
Watan shi 4.
ma wata 5 ɗin yayi.
Eh.
Kwana watan shi 4 ɗaya, watan shi 4, tsaya mana.
Eh.
To ai bari ki ji, wallahi ban ɗauki autan na Aisha ɗan dambe ba. Ɗan damben da ya fito daga arewa wallahi baya tsaya waɗansu su ɗaure mishi gindi.
Kin gane, kin gane ƴar uwa.
Tsaya ki tsaya ki ji, mu Allah ke riƙe mana. In kuma ya riƙe mana ba wanda ya isa ya amsa.
Jira jira eh.
Mu tsaya mana, a Jamus, a Jamus wallahi kaf Jamus daga ƴan kallo har wani supporters ɗin dai na Jamus ne har wani ɗan dambe wallahi ba mai tsoro. Kuma kai ka san a Jamus yara, tsaya mana, ni nike da zaratan ƴan dambe, ba zan jira, me zan jira?
Jira jira Hajiya Maryam. Jira, kar in mutu ba ki, kar ki binne ni ban mutu ba.
Ni na ji yana kirarin ɗaya Alƙanin Bello, tsaya ba zan saurara, me zan
Kar ki binne ni, kar ki binne ni ban mutu ba, ɗan saurara ki ji.
Saurara mu.
saurara? Yana kirarin Alƙanin Bello. A Alƙanin Bello ba ɗan damben yaro ba ne. Wallahi ya wuce yaro.
Ƙwarai ma kuwa.
Sai dai kame gidan shi.
In ya isa ya zo wani alƙalin Bello. Eh.
Alƙanin zai zo. Wallahi shi da kanshi in ya ga Alƙanin nan Bello wallahi zai ɗaga jakan shi bar garin nan.
To Maryam.
Saboda haka ni na ce wa Ali in Allah yadda ba zai zo ya ɓata lokaci ya zo saboda wannan ƙaramin ɗan damben ba.
Jira jira Hajiya Maryam, kar ki binne ni ban mutu ba.
To.
Yanzu autan na Aisha.
Eh.
Ni a yanda na fahimta na ga wata rama yake saki.
Eh. Rama?
Eh.
Aliyu ɗan jarida.
Saboda tsabar
Na rantse maka da Allah ban taɓa kwanciya ne mafarkin wai ina sha'awar buge autan na Aisha ba saboda ban ɗauke shi ɗan damben da ya tsaya min a raina ba har yanzu a Gurmaɗa.
eh. Eh. Me yasa bai sake shi bayan ya buge miki gwaninki?
A'a. Ah, ga yaro.
Akwai gwaninki fa, autan ɗan Bunza ya buge shi. Ɗan Aliyu an yi kare jini buri jini da shi.
A'a, na ɗauka za ka yi mistake in gyara maka. Ha ba.
Ramadan da ya tsantsama da gudu cikin 'yan kallo sai da ƴan uwa sai da ƴan uwa suka ƙwace shi.
Wallahi ina alfahari da waɗannan 'yan damben, ɗaya. Ina alfahari da waɗannan 'yan damben kuma duk wani supporters a arewa yana alfahari da waɗannan 'yan damben. Kuma wallahi ba ɗan damben da zai gudu. Kaga dai yanzu muna da ƙaramin ɗan damben, wa za mu ce ƙaramin yaro?
Eh.
A ce mai tasowa ƙaddara ko?
Eh.
To ƙaddara ba zai gudun wannan autan na Aisha ba bare kuma Ramadan, bare ya je ɗan Aliyu, bare autan ɗan Muza, in faɗuwa ta zo ta zuwanta ne.
Ƙwarai.
Yanzu Hajiya Maryam, bara in koma kan ita Hajiya Maimuna da ta tako tun daga gari gari tun daga jihar Bauchi ta taso
Wallahi zuwanta ne.
Aliyu ɗan jarida.
zuwa Hajiya Maimuna.
Na'am Aliyu ɗan jarida.
Yanzu layin nan da kika taho da ita domin a buge a buge autan na Aisha, wanda kuke so ku yi maja wanda kuke so ku yi maja da Kudawa.
Allah ya sauwaƙe.
Aliyu ɗan jarida, bari in gaya ma.
Ɗan jira mana, ɗan saurari.
Ina jin.
Kar ki saura.
Wannan layar da kika taho da ita, wanda kika taho daga Bauchi, da kin san an ce Bauchi an ce hammayu kuna da shi ko ba ku da mayu? Yanzu wannan layar da kika taho da ita zan so ki gwada masu kallo su ga layan nan.
Ko da ko da aka haife ki
Ki tabbatar musu cewa eh.
Aliyu ɗan jarida, ba a riƙe ma manyan 'yan laya ba sai kuma ɗan autan Aisha. Wani laya kuma za a masa wannan?
To ai
tsaya ko da ke ba Fulata na, tsaya mana.
Eh.
Ai shi ya san ki autan na Aisha.
Ya san ni.
A ƙasar Fulani ya fito, kin san akwai Gurma da Fulani ne. To shi ai Bahaushe ne, ke kuma ba Fulatana ne.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma.
An haife ki a Yola, kin girma a Adamawa, a cikin da Yola kenan ko? To kin taso yanzu a Bauchi, kina zama a Bauchi.
Ƙwarai.
To wallahi za ki ɗauko a garin Shehu ki zo da shi gidan nan me.
amma Maimuna an Hajiya
Allah ya
Yawwa.
Maryam Hajiya Maryam sarauniyar Jamus.
kiyaye.
Ita Maimuna me yasa tun wai ba jira ma da wai wanda kisa ne ba ki haushi na kika taso daga Bauchi?
Ba wani kisan da ya bata haushi.
Kisa kan wanda ɗan auta ya yi?
Eh, wanda kisa ya muku ne ku jama'a? Eh.
To ai duk kisan da ɗan auta ya yi, guduwan nan ne da yake samu yake guduwa in yaran mu suka ɗan fusata suka bi shi sai su ɗan ɗan abun nan zafi.
Eh. Akan buhu akan buhu akan buhu akan buhu yake gudu akan buhu yake gudu akan buhu yake bugu buhu yake buhu yake zama da
Amma ai ba bugu ne suke suke ƙwarai ma kuwa.
Shafe su.
Ai shi wannan guduwan da yake shi kuma shine wannan lagon nasa.
Idan kuka je daidai kan buhu sai ku taka buhu sai ku zame.
Ehe.
To bara in tambaye.
Amma ai ba ai zanzan wai ƙarfi ne ko kuma iya dambe ba ne, babu wannan, bai iya dambe ba.
A'a, to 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 bara in tambaye shi buhun da yake kada ku, shi me yasa kunya autan na Aisha yake ji ne? Baya kada shi? Eh tun
Lokaci ne.
eh, kunya autan na Aisha yake ji baya kada shi?
Ke ai
Ana shiga a raba sai a ce a koma daga ciki.
Eh.
Ka gane? Yana daga ciki abu amma in ba haka ba ni Aliyu ɗan jarida, ɗan autan Aisha.
Eh.
Sai ni ma na zo da na ga ma yaron ma na ga wannan ma Ina ma ɗan dambe ma wanda ma za a ce wai ya sa Jamus a gaba?
Yanzu masu kallo
Babu. Kuma na baka wannan satin, yaron nan sunansa sai an shafe labarinsa.
Saboda layin da kika zo da ita. Masu kallo, muna tattaunawa da muna tattaunawa da wannan manyan baƙi muna tattauna da wannan manyan baƙi da suka yi tattaki, ɗaya daga jihar Bauchi, ɗaya kuma daga nan birnin tarayya Abuja, ɗaya Maryam Sarauniyar Jamus daga nan birnin tarayya Abuja, ɗaya kuma Hajiya Maimuna daga jihar Bauchi.
Ko da yake an ce Fulani ke yawo da laya, to kuma shi ba Fulatani ba ne.
Masu kallo, ku ci gaba da bin mu domin kallon wannan tattauna tamu da waɗannan manyan baƙi a wannan zaure namu. Hajiya Maimuna, yanzu
Za mu Kuma Aliyu, ni nake maka wannan karyan a yau, wannan alkawarin a yau. Za kamar yadda muka yi hira da kai Aliyu ɗan jarida, za mu dawo da aka buge ɗan Aisha, kuma na baka kwana 3 za a koma wannan hiran, za su je wani labarin daban.
Kin ba da nan da kwana 3 za a yi,
Kwarai ma kuwa.
In Allah ya yarda.
za ku buge shi.
In Allah ya yarda.
Na ce kin taho, ina gani kin tayo guzurin wani maye ko? Eh, ina ga wani guzurin wani maye kika taho da shi.
Ba haka ba ne. Jama'a, nan da kwana 3 za a
In Allah ya yarda za mu bugi autan
Yanzu akwai damben da za ku fafata da Autan Yar Biyar ranar Ladi, wanda ya daidai da 20 ga watan 10 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
sha Allah.
Dambe ne na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Hajiya Maimuna, ya kike kallon wannan dambe? Bari an fara da kanki. Ya kike kallon wannan dambe? Kuna da nasara?
Ai
Nasara.
Kuna da nasara?
ai abun da muke duba wannan damben kawai nasara ne ma, muna ganin kawai an yi an gama insha Allah.
Kun buge.
Ba wani fargaba ko wani abu.
Yaron nan mai zafi ne fa.
Haba, wani yaro kuma?
Autan Yar Biyar mai zafi ne.
Aliyu, wani yaro kuma?
Wallahi Autan Yar Biyar ba na Aisha ba ne, baya gudu shi.
Ku gaya masa kar ya gudu, ya tsaya a yi taka dambe. Ku ga ko zai faɗi ko ba zai faɗi ba.
Yanzu kina ganin yanzu a turmi na nawa kuke ganin za a yi wannan kisa?
Eh?
A turmi na nawa kike ganin
A
Na ɗaya.
za a yi?
turmi na biyu za a yi wannan kisa.
A turmi na biyu.
Ƙwarai ma kuwa.
Shi wannan mayan da kika zo da shi aka ya gaya miki? To bari in je kan Hajiya Maryam Sarauniya Jam. Hajiya Maryam, damben da za ku fafata ranar Ladi da Autan Yar Biyar da ɗan Ali ɗan Shago.
Na'am.
Ke kuma na san kila kin leƙa jihar Nasarawa ko kin ɗauko naki mayan. Ke kuma a wani alƙawari miki, turmi na nawa ya ce za ku kisa?
To.
Amma
Eh to dambe ɗa ne mai ciki ko me ake cewa? To ba mu san me
Mace
mace ne mai ciki, ba a
za mace ne mai
ne.
san me za ta haifa ba.
ciki, ba mu san wanda za ta haifa ba. To amma dai a nawa dai in Allah ya yarda. To Allah ya ba mu ɗan Aliyu nasara.
Turmi na nawa za a yi kisa?
Turmi na biyu.
Turmi na biyu?
In Allah ya yarda.
Ke kenan mayin naku duk sun ba ku sa'a ɗaya kenan. Eh.
Turmi kai ni ba zan ma yarda ya kai na biyu ba in ni ce.
Eh.
Na ɗaya kawai in dai in Allah da ina gidan damben nan.
Yanzu akwai Hajiya Tawa da take jihar Kano.
Zan yi kallo. Wace ce tawa?
Na san Tawa da take jihar Kano.
Ban san ta ba. Yadda yaran da suka shuɗe haka nake tunanin ta shuɗe.
Ita ma ta shuɗe?
A ta gama.
Kina nufin ba ta da wani gwani yanzu?
A ta zama rakwasha wannan.
Ba ta da gwani?
Waye gwaninta?
Tawan ce ba ta da gwani?
Ba ta da shi.
Masu kallo, manyan baƙi ke da muke tattaunawa da su a wannan zaure namu na wato filin mu tattauna. Ni mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad, kuma kamar yadda muka gaya muku shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma a wannan manyan baƙi da suka yi tattaki, ɗaya daga jihar Bauchi, ɗaya kuma daga birnin tarayya Abuja, suka zo wannan zaure domin tofa albarkacin bakin su a game da al'adar nan ta gargajiya wato dambe. Eh, za mu ci gaba da tattaunawa domin ji daga bakin su. Hajiya Maryam, na san dambe Hausa Bahaushe na cewa dambe ba dabo ba. Ko? Yanzu a wannan al'ada ta dambe na gargajiya, ya sha'awa a harkar dambe?
Gaskiya ne abin da ke a harkan dambe. In ga ana dambe a yi wasa ya kuma in ga an dawo in dambe juna suna fara'a, suna wasa ba faɗa. Bayan an gidan dambe sai in ga ba su yi faɗa da junansu ba. Ana raha, wannan abin yana burge ni.
Ai da mun an ce wai dambe ba faɗa ba ne ko?
Eh to amma ka san za a ɗauka kamar cewa wane ya duke ni. Ɗazun ya ji min ciwo ko ya min illa, kuma in zo ina magana da shi ya zama gaba. To in ya zama gaba ai ba za mu iya zuwa kallon ba.
Shi yasa da yawa zaki ga 'yan damben suna cewa ai wai faɗan 'yan dambe na 'yan dambe ne.
Ƙwarai ma kuwa. Na ƴan dambe ne haka.
Wato supporters kar su shiga.
Ƙwarai.
Ku masu kallo wani sa'in sai ku in 'yan dambe suna faɗa kuma sai ku shiga, daga baya sai ku zo ku ji kunya.
Ah,
Ba haka ba ne?
Aliyu ɗan jarida.
Aliyu ɗan jarida, ba ma shiga.
Kafin a ce wai ɗan dambe kaga supporters ya shiga faɗan ɗan dambe, kai ni ban taɓa, sai dai a sasanta su.
Sai dai a sasanta.
Saboda an san wasa ne. In yau za a yi faɗa, gobe a yi faɗa, jibi a wa zai shigo gidan wasa damben ba kowa na son zaman lafiya da kwanciyar hankali ai.
Babu.
Amma waɗansu za ka ga akwai mu da manya da suke zuwa kallon dambe. Suna zuwa ne saboda ya ɗebe musu wani kewa. Saboda ka san rayuwa na yanzu akwai masu cutan hawan jini, Wani ma bai san yana da bugun zuciya ba. Tana iya yiwuwa ya zauna gida yana yawan tunani barkatai ya haifar mishi da matsala. Amma kaga ya cire girman kai, ya zo ya fakin, ya shiga, ya kalli dambe, an tashi lafiya, ana wasa da dariya, kuma yayi alheri.
Ana wasa, ana raha, ana dariya.
To yau in an ce damben ya koma faɗa ko tashi hankali ko wani abu daban, kaga ba zai zo ba gobe.
Mu 'yan kallo ma da supporters ba za mu zo ba.
Za ku zo.
Kuma
Yanzu bara mu dawo kanki, Hajiya Maimuna. Ke da kike tattaki daga jihar Bauchi. Me yake baki sha'awa al'adar dambe? Me yafi baki sha'awa a dambe?
Aliyu ɗan jarida, ita dambe mun tashi ne mun tarar al'ada ne na Bahaushe. Kuma muna cikinta muna jin daɗin hakan. Dambe ba faɗa ba ne, wasa ne. Amma kawai a haɗu a yi nishaɗi, amma dai mun san mu Jamus fa ba wasa. Mun sani. Kuma 'yan kallon ma sun sani.
Wato ku Ɓata ƙasa ne ku ko?
A'a, bugu, bugu.
Akwai bugu.
A akwai bugu.
Kai kai, baki sani ba ne, Hajiya Maimuna.
Yanzu misali, Hajiya Maimuna, kin kai shekara nawa kina kallon dambe? Aƙalla.
Aliyu ɗan jarida, ba wannan tambayan ba yanzu. Shekarun suna da yawa. Bar su.
Ba shekara suna da yawa, kin daɗe kina kallon dambe. To a harkar dambe waye gwaninki?
Duka. Duka gwanayenta ne.
Kowa gwaninki ne? Na san a kudu da Gurmaɗa da kuma Jamus duka na san kina da gwanaye kamar yadda kike supporters.
Ba ta da wani gwani a kudu.
Misali yanzu A dole tana da gwani.
Ba ta da gwani a kudu. Me zai haɗa gwani a kudu?
Ni ai Aliyu ɗan jarida, tsakanina da kudu wai sai
Sai dai duka.
Bari ta maka
Tsakanina da
Na kamar kina so ki ɗaura
Tsakanina da Gurma.
Kai mishi da naushi.
To waye wanda zai burge ni a tsakanin wannan ɓangaren? Inda ake burge ni sai 'ya'yana ma ina Jamus.
Bara mu zo kan Jamus. Bara mu zo kan Jamus. A Jamus waye gwaninki?
Kowa gwaninta ne tunda dai ita tana cikin Jamus ai uwa ce.
A Bara mu ji daga bakinta, waye gwaninki a Jamus?
A to shi ke nan faɗa.
Tare da Aliyu, in na faɗa haka yara, ka san yara na ne, in na ce ga wannan fi so ai sai su yi fushi, kuma kaga ban yi adalci ba. In ce wannan na fi so kuma yara duka ne nawa ne, ai adalci ake so uwa ta yi.
Masu kallo, waɗannan manyan baƙi muke tattaunawa da su a wannan zaure namu mai albarka, filin mu tattauna.
So yake.
Ɗaya daga jihar Bauchi, Hajiya Maimuna, ɗaya kuma a Hajiya Maryam Sarauniyar Jamus daga nan birnin tarayya Abuja. Masu kallo, ku ci gaba da bin mu domin ƙarasa wannan tattauna tamu a wannan zaure namu na mu tattauna. Hajiya Maryam, me za ki rufe mana da shi a wannan tattauna tamu?
Ta. Abin da zan rufe da shi, ina godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo ni wannan lokaci, kuma Allah ya nuna mana ranar Lahadi lafiya, ya sa muna cikin ƙoshin lafiya, mu zo mu kalli damben ɗan Aliyu da autan 'yar biyar, damben 'Yar mage da autan na Aisha.
Yar mage?
Ubangiji Allah ya ba su sa'a, ya ba mu rabo sa'a, mu kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon ba su abin da muka zo da shi.
Laya kun je kun binne ta a cikin gidan dambe ko sai ranar Asabar?
A'a, ai wallahi a'a. Ai kaji an ce maka arewa sai mai sallah. Haka ne?
Hajiya Maimuna, ke da kike tattaki daga garin Bauchi zuwa wannan gari.
Ka je da kalma da aka ba da ko?
Ina jin
Me za ki rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi, jama'a, assalamu alaikum, muna muku sallama, sai da safe.
Masu kallo,
Wallahi.
ni ne gabatar da wannan shiri, sunana Aliyu Muhammad. Za mu yi ƙarshen wannan tattauna tamu kenan a wannan rana ta Laraba.
Wassalam.
Amma fa Aliyu ɗan jarida, ku ja mu autan na Aisha ku.
Wanda ya daidai da 20 wa 18 ga watan 10
Ya daina kira Ali Kanin Bello.
A wannan fili namu na mu tattauna, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara gayyato waɗannan manyan baƙi domin ƙara tattauna a wannan zaure namu.
Mishi wona.
Masu kallo, muna muku fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da bin mu domin kallon irin wannan shirye-shirye namu mai ƙayatarwa a wannan zaure namu mai albarka.
Ke bugun maza je Ali. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa babaran ɗan shago babaran ɗan Aminu mai kayan.